يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 27 a cikin littafin babban malami Sheikh Usman Al-Khamis, Allah ya tsare mu ya tsare shi. Idan masu saurare ba su manta ba, muna magana akan khususiyya, keɓantattun abubuwa na daraja da falala da matsayi da Sayyidina Abubakar Siddiqu ya samu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yadda. Abu na biyu, bayan kasancewarsa abu na farko shine abokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Qur'ani ya faɗa. Abu na biyu, musuluntin Sayyidina Abubakar, wanda muka yi bayani a ayoyi har wajen guda 18 akan musuluncin nan shine wato tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Abu na biyu shine al-islam huwa addinul haqq, shi addinin musulunci shine addinin gaskiya. Allah ta'ala ya faɗa ya ce inna addina inda Allahil islam, lalle addini a gurin Allah shine musulunci. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Allah ta'ala ya faɗa ya ce qul amanna billahi wa ma unzila alaina وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. الله تعالى يتي ومن يبتغي غير الإسلام دينا، duk wanda ya nemi wani addini yayi a duniya wanda ba na musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓi wannan addinin daga gurin shi ba in an je lahira. Sannan wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira yana daga cikin tababbu, Allah ya tsare mu. Aya ta gaba Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Wala tamutunna, kada ku kuskura ku mutu illa wa antum muslimuna, face kuna kan tafarki na musulunci. Aya ta gaba Allah ta'ala ya ce mana al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau ne na cika muku addinin ku ta yadda wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda musulunci ya zama shine addinin ku. Da haka yana daga cikin gurare da Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa wannan addini namu da muke kai na musulunci, wanda muke roƙon Allah madaukakin sarki ya kashe mu a kansa, wanda sai da na Abubakar ya yi wannan addini Allah ya ɗauki ransa a kansa, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke mu muna musulmi. Allah ya faɗa a ƙisar Zaidu bin Harisa ya ce wa ittaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi, ka tuna lokacin da kake faɗa akan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa ni'ima, kai ma kai masa ni'ima. Kuma a nan Allah ta'ala ya faɗa ya ce wa raditu lakum al-islama اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. آية تقبع الله تعالى يتي قل كتي مسو أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض، yanzu wani Allah zan riƙa a matsayin wanda zai jibinci al'amarina bayan Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi yake ciyar da kowa, shi babu wanda ke ciyar da shi. Allah ya ce kulka ce musu inni umirtu an akuna awwala man aslam, lalle an umarce ni in kasance in miƙa wuya zuwa ga addinin gaskiya shine addinin musulunci. Wala takunanna minal mushrikin, kar ka kasance daga cikin mushrikin. Aya ta gaba Allah ta'ala ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu, duk wanda Allah ta'ala yake nufin ya shiryar da shi, ya sauwaƙe masa rayuwa, ya ɗora shi akan tafarki na daidai, ya sharah sadrahu lil islam, sai ya buɗe ƙirjinsa zuwa ga musulunci. Kenan buɗe ƙirjin sayyidina Abubakar da Allah Maɗaukakin sarki Yayi zuwa ga musulunci, Allah ya so shi ne, ya nufe shi da alheri. Wa man yurid an yudillahu, wanda kuma Allah ya nufin ya batar da shi, ya ja'al sadrahu dayyiqan, Allah sai ya sanya ƙirjinsa yana da kunci, harajan, ga kuma takura, ka annama yas'adu fis sama, kamar mutumin da ke hawa sama. Idan mutum yana so ya fahimci wannan aya da kyau, ya gane ƙirjin musulmi da kuma zuciyar wanda ba musulmi ba wajen yalwarsu da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma takura, mutum ya nemi gidan sama mai matattakala da yawa ya dinga hawa, irin yadda zai dinga jin wahala a wajen hawa gidan saman, to haka zuciyar duk wani wanda baya kan addinin musulunci Allah ya cika kunci da takura da bakin ciki tattare da ita. Allah ta'ala ya ce wa annabi, kulka ce inna salati wa nuski, sallata wa mahayaye da kuma rayuwata da mutuwata duka lillahi rabbil alamin, la sharika la, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zamanto shine farkon musulmi a cikin wannan al'ummar. Haka Allah ya ce kadhalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimuna a cikin suratul an'am ko a cikin suratul Nahl. Sannan ya kuma ce wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim, a ranar da za mu tabbatar da kowace al'umma da kuma wanda zai ba da shaida a kanta. Waje ina mika shahidan ala ha'ula'i, muka zo da kai kana mai shaida akan wannan al'umma taka. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahma. Sannan mun saukar da wannan alqur'ani yana mai bayani akan kowane irin abu. Sannan alqur'ani nan shiriya ne, sannan alqur'anin nan rahama ne, sannan alqur'anin nan bushara ne, fatan alheri ne ga masu imani, inji Allah Maɗaukakin sarki ga musulmi. Allah ya kuma cewa qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika. Wannan alqur'anin, wato ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibril, shine ya saukar da shi daga gurin Ubangijinka, li yuthabbita alladhina amanu, dan Allah ya tabbatar da masu imani akan imaninsu, wa hudan, wannan alqur'anin shiriya ne, wa bushra lil muslimina, kuma bishara ne ga masu imani. Sannan Allah ta'ala ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi, ku yi ƙoƙari akan hanyar Allah matuƙar ƙoƙari. Ko waje tabakum, Allah shi ya zaɓe ku. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya kunci da takura ba a cikin wannan addinin naku. Millata abikum Ibrahim, lalle tafarkin babanku Annabi Ibrahim. Wa sammakum lil muslimina min qablu, shi ya kira ku musulmi kafin wannan ainihin wato al'umma din. Sannan Allah ta'ala ya ce qul innama umirtu an a'budu rabbi, innama umirtu an a'budu hadha rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min almuslimin, an umarce ni in kasance daga cikin masu musulmi. Sannan Allah ya kuma cewa faman sharaha Allahu sadrahu lil Islami, duk wanda Allah ya buɗe kirjinsa akan musulunci, fa huwa ala nurin min rabbih, yana kan haske daga gurin ubangijinsa. Don haka Abubakar, Allah ya kara masa yadda, yana kan haske daga gurin ubangijinsa. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillahi ulaika fi dalalin mubin. Allah ya ce wa man ahsanu qawlan, waye yafi kyautata magana, mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimina. Kamar yadda muka faɗa, ayoyi suna da ainihin wato yawa wanda suka yi magana akan musulunci da muhimmancinsa. Yana daga ciki, daga ƙarshe, yana daga cikin satifiket guda 10 da ake da buƙatar namiji ko mace ya je gaban Allah da su ya shiga aljanna, akwai innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, har zuwa ainihin wato ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa annabi ya ce man ya akhudhu anni ha'ula'il kalimat, waye zai riki wa'annan kalmomin daga gurina, fa ya amalu bihinna aw yu'allimu man ya'malu bihinna, yi aiki da su ko ya karantar da wanda zai aiki da su. Fa qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce fa qultu, sai nace ana ya Rasulullahi, ni zan yi. Fa akhadha bi yadi, sai Abu Hurairah annabi ya kama hannunsa, fa adda khamsan, sai ya ƙirga abubuwa guda biyar. Wa qala, ya ce masa ittaqil maharima, ka ji tsoron abin da Allah madaukakin sarki ya haramta, ta kun a'badan nasi, sai ka kasance mafi bautar mutane, mafi girman mutane a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannan warda bima qasama Allahu laka takun agnan nasi, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya raba ya baka, ka yadda da shi, sai ka kasance mafi wadatar mutane. Sannan Annabi ya ce masa wa asin ila jarika takun mu'minan, ka kyautata ma maƙocinka sai ka zamanto kana da imani. Sannan wa ahibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima, ka so wa mutane abin da ka so wa kanka sai ka kasance musulmi. Wala tuksiru dhahika, kada ka yawaita dariya. Fa inna kasrata dhahiki, domin yawaita dariya, tumitul qalba, wannan yana ainihin wato sa zuciya ta mutu. Musuluncin nan da sai na Abubakar ya fara yi yana da fa'idoji masu yawan gasken gaske. Daga cikin fa'idojin musulunci akwai ismatul mali wad dami wal ird, wato tsaruwar jini da dukiya da kuma mutunci. Musulunci ne kaɗai zai maka wannan. Sannan yana daga cikin fa'idar musulunci na biyu, ikhrajul ibad, fitar da bayi min ibadatil ibad ila ibadatillahi wahdahu, su daina bauta ma bayan Allah su koma suna bauta ma ubangijin bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, musuluncin nan da muke magana na daga cikin fa'idarsa shine tahqiqul adalatil ijtima'iyya war rahmati wal masawat, tabbatar da adalci a cikin society da rahama da kuma daidaita kowane mutum a bashi matsayin da ya dace da shi. In ba addinin musulunci ba, babu wani addini da yake da wannan tsarin a duniya. Sannan alqada'u ala nuzumil wada'iyya wal manahijil ilhadiyya, hukunci akan tsarin da aka kirkiro da kuma hanyar da duk ta karkace ma Allah subhanahu wata'ala, babu wani addini da yake iya bayani akan ta in ba addinin musulunci ba. Sannan hifzu karamatul insani wa huquqihi wa muktasabatihi, kiyaye karama ta ɗan adam, mutuntakar da Allah ya yi masa ko da ba musulmi ba ne, da haƙoƙinsa da kuma abin da yake kasaf ɗin aikinsa ne. Idan ba addinin musulunci ba, babu wani addini da zai maka wannan. Sannan abu na shida, yurisun hidayatul qalb, addinin musulunci yana gadarwa da mutum natsuwa da shiriya ta zuciya. Sannan da addinin musulunci ne ake samun alfawzu bil jannati wan najatu minan nar, tsira daga ainihin wato wuta da kuma ainihin wato samun rabo da aljanna. Sannan husulul ulfati wal mahabbatu wat ta'akhi bainan nasi, da addinin musulunci ne ake samun haɗuwar kai da ƙaunar juna da ‘yan uwantaka tsakanin musulunci. Sannan addinin musulunci shine tushe na izza, wato masdarul izzati was sa'adati fid darain, shine tushe na samun buwaya da kuma arziki a wajen ɗan adam a gidaje guda biyu, duniya da lahira. Sannan addinin musulunci yana fitar da mutane daga duhu zuwa haske, na aka sai mutane su samu izza ta hanyar ƙasƙan da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duk addinin musulunci ne yake wannan. Allah ta'ala ya shirya da mu. Da haka sai na Abubakar shine farkon wanda ya fara musulunta, ya kira mutane zuwa ga musulunci. Abu na biyu na falalan sai na Abubakar shine addu'awa. Bayan ya musulunta, kamar yadda muka yi bayani, sai na Abubakar radiyallahu anhu bai zauna ba ya yi zaman dirshan. Yana musulunta ya ga zama bai gan shi ba, tunda wannan alheri ne, duk wani mutum da ya kamata ya kira bari ya miƙe su ya kira shi. Sai na Abubakar ya tashi ya fara kiran mutane zuwa ga Allah. Da haka addu'a wato masdarun ne na da'a yad'u da'awatan, huwa ma'khuzatun min maddati da'awa allati tadullu kama yaqulu Ibn al-Faris a cikin Lisan al-Arab na Ibn Manzur a mujalladi na 14, shafi na 258 da shafi na 259, yake cewa duk sanda aka yi amfani da kalman da'a ya da'u da'awatan, wannan kalma ta dullu tana nuni ala imalati shay'i ilayka bi sautin wa kalamin, akan abu ya karkato zuwa gare ka da sautin da kai da kuma maganar da kai ya kuna minka. Amma an ce in an ce adda'awatu ila Allah hiya da'awatu nasi ila al-islam bil qawli wal amal, shine kiran mutane zuwa ga addinin musulunci da magana da aiki. Wannan ya zo a cikin tafsirin Tabari, sai a ƙasamun nasu ila da'awa ko a ƙasamun da'awati ila Allah.
Rarrabuwar mutane wajen kira zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ko rabe-raben kira zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sheikh Abdulrahman bin Hassan Ali Sheikh ya naƙalto daga Ibn al-Qayyim, Allah ya ƙara masa yadda, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Yace zakara subhanahu maratibad da'awati, Allah ya ambaci matakai na da'awa. Wa ja'alaha salasata aqsamin bihasbi halil mad'u. Sannan Allah ya sanya ta matakai guda uku gwargwadon halin wanda ake kira. Fa imma an yakuna taliban lil haqqi, duk sanda ka tashi zaka kira mutane zuwa ga Allah madaukakin sarki, ko dai wanda kake kira ya zamanto yana neman gaskiya ne, muhibban lahu mu'siran lahu ala ghairihi idza arafahu, sannan yana mai son gaskiyan, sannan yana fifita gaskiyar akan wani gaskiyar in ya san gaskiyar. Fa hada, wannan fa yud'a bil hikmati, to wannan dole a kira shi da hikima. Wala yahtaju ila mau'izatin wa jidalin, bai buƙata zuwa ga ainihin wato tsawatarwa ko ai jayayya da shi. Wa imma an yakuna mushtagilan bi diddil haqqi, ko dai wanda kake kira ya kishiyantu, ya shagaltu da kishiyar gaskiya, walakin sai dai law arafahu, da zai san gaskiya din, asarahu, zai fifita gaskiya din, wattaba'ahu, kuma zai bi gaskiya din. Fa hada ya ataju ila al-mau'izati, wannan yana buƙatar a yi masa wa'azi bi targibi wa tarhibi, a yi masa wa'azi ta hanyar tsoratarwa da hanyar kwaɗaitarwa. Wa imma an yakuna mu'anidan, ko wanda kake kira kangararre ne, mu'aridan, zai fito na fito da kai, fa hada yujadalu billati hiya asan, wannan sai a yi masa mujadala mai kyau. Fa in raja'a, in ya dawo shikenan, wa illa untuqila ma'ahu ila aljidal, sai a cirantu daga wannan matakin na jayayya in amkana, idan mutum ya samu damar ya ainihin wato ya haka. Malamai suka ce akwai adabu, ladubba na adda'awatu ila Allah wa adabiha, kira zuwa ga Allah da kuma ladabi na kira zuwa ga Allah madaukakin sarki din. Tabligu da'awati ila Allah yakunu bil qawli wal amali, kiran mutane zuwa ga Allah yakan kasance da magana da aiki, wa bisirati da'i, wani lokaci da tarihin shi kanshi mai da'awa din, allati taj'aluhu qudwatan hasana, wacce tarihin shi ita take sa shi ya zamanto nagartaccen mutum mai tarihi mai kyau, ligairihi, ga waninsa. Da aka fatati zabuhum ilal Islami, tarihinsa kawai, sanin cewa tun da ya taso mutumin kirki ne, da ɗabi'arsa sai ta ja mutum zuwa ga addinin musulunci. Wannan ya zo a cikin littafin usulul da'awa na Dr. Abdulkarim Zaidan a shafi na 470. Da haka suka ce babu makawa, wala budda an yasta'ina da'i ila Allah bi asalibi da'awatil islamiyya. Idan za ka tashi ka yi kira zuwa ga musulunci, dole ka nemi taimako da uslubi na kira zuwa ga musulunci. Akwai na farko alhikmatu, dole a samu hikima, wato sa kowane abu inda ya dace a sashi, shine asalin hikima. Abu na biyu, a samu alwa'azu an ɗariƙi targibi wa tarhib. Idan Allah ya taimake ka za ka kira mutane zuwa ga addinin musulunci, bayan hikima ta yadda kowane abu ana sa shi inda ya dace, to dole a samu ka iya wa'azi ta hanyar targibi. Akwai inda ya kamata a tsoratar da mutane abu, akwai inda kwaɗaitar da su ya kamata, akwai inda ya kamata a haɗa biyun, a tsoratar a kuma kwaɗaitar. Sannan abu na uku, a samu aljadalu wal hiwaru wa iqamatul hujja, wato tattaunawa da ainihin wato tsayar da hujja akan abin da wani yake wanda kake ganin ba daidai ba ne, shine hiwar. Sannan abu na huɗu shine alƙudwa, a samu koyi mai kyau. Sannan aljihadu, dole a samu aljihad, jihadin nan da dukkan matakansa, wanda jihadi mafi girma wanda shine al'aslu, jihadin da ba shi ba alfar'u ne, reshi ne na al'aslu ɗin. Kowane mutum a kankin kansa ya yaƙi kansa ya zama mutumin kirki, shine al'aslu. Jihadin kuma ɗaukar makami ka je ka yaƙi wanda ba musulmi, wannan alfar'u ne, reshi ne. Shi yasa babu yadda za a yi a iya samun alfar'u Idan reshi bai, idan al'aslu bai yi kyau ba. Sannan at-tarbiyatu wat ta'alim, abu na shida, tarbiyya da kuma karantarwa mai kyau. Sannan abu na bakwai, istikdamul ilmi wa nazariyatihi wa iktishafatihi, wato amfani da ilimi da kuma ainihin wato nazariya na ilimin da kuma abin da yake ainihin wato bayyane. Abu na takwas shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wannan yana daga cikin uslubi na kiran mutane zuwa ga Allah, yin umarni da abu mai kyau da kuma hana kyakkyawan, wato umarni da abu mai kyau da hana abin da yake mummuna ne. Abu na tara, a samu al'ilam, sanar da abu ta hanyar saƙon da abin da ake so a hana mutane saƙon ya isu, abin da ake so a ba su umarni saƙon ya isu. Sannan a ta'alifu wal kitabatu, yin ta'alifi da rubuta littattafai da ta wata haƙiƙ wa takhriju, da yin ta haƙiƙi akan littattafan da kuma yi musu takhriji, wannan hanya ce ta da'awa. Abu na 11 shine durusul masajid, karantarwar da ake yanzu ta hanyar masallatai, majalisoshi. Wannan yana daga cikin hanyoyi na da'awa da ya kamata a ce lallai an ƙarfafe su. Abu na 11 shine al-khuruj ila al-qura wal masajid wal mudun, fita zuwa ainihin wato ƙauyuka da masallatan da ke ainihin wato cikin ƙauyuka da kuma ainihin wato cikin birane. Shi yasa za a ga dukkan wata da'awa mummuna in ta zo, to yayin da bata samu gurin zama a cikin birane ba, to sai ta bar birane sai ta koma ƙauye. Kamar yadda yake sananne ne yanzu aƙidar Shi'a ta bar cikin garuruwa ta koma ƙauyuka saboda can akwai jahilci. To wajibi ne akan masu kira zuwa ga Allah ko dai su tashi su tafi ƙauyen wajen da'awa, ko kuma yanzu da akwai wasa'il ilam, hanyoyi na sadarwa kamar rediyo, ya zamanto akwai hanyoyin da suke isar da saƙonsu wanda saƙon ke zuwa ga wa'annan mutanen ƙauyen. Abu na 13 shine al-ihtimamu bil aqli, ba hankali ainihin wato muhimmanci. Abu na 14 shine al-ihtimamu bil ruhi, wato ba ruhi muhimmanci, wa tazkiyatun nafsi wa a'malul birri, da kuma tsarkake rayukan mutane da kuma aiki na da'a zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan ya zo a cikin al-uslubu tarbawi lidda'awati ila Allah fil asr al-hadir na Khalid ibn Abdul Karim al-Khayyat a shafi na 104 da kuma shafi na 105. Saboda muhimmancin kira zuwa ga Allah madaukakin sarki, ayoyin Alƙur'ani suka zo suna nuni akan haka. Aya ta farko, Allah ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce, hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata, ad'u ila Allah. Da haka dole ne dukkan mutumin da zai kira mutane zuwa ga Allah ya zamanto yana kiran mutane ne zuwa ga Allah, ba zuwa ga kanshi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya fara kiran mutane zuwa ga Allah, ya fara kiran su ba zuwa ga kanshi ba. Da haka Abubakar lokacin da ya shiga musulunci ya ga zama bai gan shi ba, da ya tashi bai kira mutane zuwa ga kanshi ba, sai ya kira mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ta'ala ya ce, ƙul, ka ce musu, hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata, ad'u ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin, akan basira, ana wa man ittaba'ani, ni da duk wanda ya bi ni, wa subhanallahi, ka ce masa tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni ban kasance daga cikin mushrikai ba. Allah ta'ala ya faɗa aya ta biyu ya ce, walladina atinahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, yafrahuna bima unzila ilayka, suna farin ciki da abin da aka saukar maka. Wa min al-ahzabi man yunkiru ba'da, daga cikin ƙungiyoyi akwai masu inkarin sashin wannan littafin. Allah ya ce, kul, ka ce musu, innama umirtu an a'budallaha, ka ce an umarce ni in bauta ma Allah, wala ushrika bi, kuma ba zan yi shirka zuwa ga Allah din ba, ilaihi ad'u, ga Allah kaɗai nake kira, wa ilaihi ma'ab, kuma ga Allah makomata take. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya taho ga Allah kaɗai ya kira mutane, bai kira mutane zuwa ga kanshi ba. Wannan kuma shine sira da tarihi na mutanen kirki. Da haka ya zamanto Ahlus sunnati wal jama'a har yanzu da yadda abubuwa suke ta tafiya.
Da na da da na yanzu ba sa ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga komai sai zuwa ga Allah, ba zuwa ga kansu ba. Aya ta gaba, Allah ta'ala ya ce wa annabi: ud'u ila sabili rabbika, ka kira mutane zuwa ga tafarkin Ubangijinka, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyau, wajadilhum billati hi ahsana, kuma ka tattauna da su tattaunawa mai kyau. Inna rabbaka huwa a'lamu man dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadi. Aya ta huɗu, Allah ta'ala ya ce li kulli ummatin ja'alna mansakahum nasiku, kowace al'umma mun sanya mata tsarin yadda take yin ibadarta. Wala yunazi'unnaka fil amri, kasa dinga jayayya da kai cikin al'amarin da ka zo da shi na bauta daga gurin Allah. Wad'u ila rabbika, kuma duk da sun ƙi karɓa, ka ci gaba da kiran mutane zuwa ga tafarkin Ubangijinka, saboda innaka la'ala hudan mustaqim, lalle kai kana kan tafarki ainihin wato madaidaici. Aya ta biyar, Allah ta'ala ya ce wala yasuddannaka an ayatin lahi ba'da id unzilat ilayka, kada wanda ya toshe kai karkatar da kai daga tafarkin Allah bayan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar maka da ayoyi. Sai ce wad'u ila rabbika, kai kira zuwa ga Ubangijinka, wala takunanna minal mushrikina, kada ka kasance daga cikin ainihin wato mushrikai. Wannan duk yana nuna mana muhimmancin Abubakar Siddiqu, Allah ya ƙara masa yadda, saboda ayoyin da suka yi kira cewa a tashi a kira zuwa ga Allah bayan ya shiga musulunci shine manƙabarsa ta uku. Matsayinsa bai zauna bai tashi yana faɗi ka tashi gurin kiran mutane zuwa ga musulunci. Idan a ce sai da na Abubakar ba shi da wani alheri sai mutanen da ya shigo da su musulunci a lokacin da ya musulunta, ta wannan ya isha Abubakar falala da matsayi da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda da matsayi da girma a gurinsa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sai in mun haɗa a darasi na gaba. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب.